Kowa ya zo wannan gida lafiya, Allah ta'ala ya mai da kowa masaukin shi lami lafiya. A mai magana Sa'adu Ishaq, wanda aka fi sani da suna Gobinda, a mawaƙi a masana'antar hirya fina Hausa, wato Kannywood da sauransu. Na ga mai gida kina bugun. To ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. A kasancewar kar mu zauna shiru, muka ga ya kamata mu zo mu dan ce wani abu kafin Allah, in Allah ya sa mana raye zuwa dare, sai mu ci gaba da ragargajewa da raɓarɓashewa da raƙashewa tare da ku. Eh, amma yanzu za mu ɗan yi ɗan wani abu matsayin kar mu zauna hiru. Eh, muna godiya.
Wannan gaskiya ne. To a Sa'adu Shago.
Ranka ya daɗe.
Wannan gida akwai mawaƙa barkatai da na gani a cikin shi.
Ƙwarai kuwa.
Akwai mawaƙa maza, akwai mawaƙa mata, akwai kuma kai ana magana waƙa ke magana rawa. Ai waƙa ita ce uwar komai, ko ba ka ba ne? Idan waƙar ma ba kiɗa wani
Ita ma in ba kiɗa ha gani sai a hankali.
Yawwa, to amma kuma waƙar ai da ana yin ta kaɗai ba kiɗa.
Ana yi ma da tafi da an shi ko?
Ka ji bayani.
Ana yi ma ba tafin ba.
Acapella kenan. Kuma ga acapella. To saboda haka ga masoyan mu hagu da dama, gabas da yamma, kudu da arewa sun zauna. Wasu sun shigo ne saboda an musu alƙawarin zaka zo. To sai aka ce ai ka ce a ɗan jira, na ce a'a, a fito da kai don ko ba kiɗa za ka iya gamsar da masoya cikin wannan gida. To saboda haka Sa'adu Shago Binda, ina so a cikin muryar da Allah ya maka baiwa iri salo daban-daban, ɓangaren maza ko mata, yara ko manya, kakan sarrafa harshe kamar yadda kowa ya sani. To ina so ka ɗauki wata murya, ko ta mace ko ta namiji ko ta yaro ko ta babba ko ta tsoho ko ta tsohuwa, ka yi wa masoya barka da shigowa cikin wannan gida a wannan marece da wannan salon murya kafin mu shiga aiki.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyan mu, barkan ku da zuwa, da fatan kun zo lafiya. Muna sanar da ku cewa za mu ragargaza wasa a gidan nan idan Allah ya kai mu anjima da daddare. Saboda haka kowa ya shigo da 'yan canji.
Ka san murya wa kai a nan?
A'a.
Murya Zamfara, Zainab Zamfara kai tana jin yunwa.
Muryar Zainab Zamfara ne tana jin yunwa.
Tana jin, ka san tana jin yunwa, murya ta baya fita sosai. Dan Allah zo. Zo dan Allah, ba da mamaki, zo mana. Zo mana ke. Zo nan. Zo, bari ta yi murya ka ƙara maimaita kuma jama'a su tabbatar da abin da na faɗa gaskiya ne. Zo ki magana jama'a su ci.
Ta taho.
Kawai ki ce jama'a salamu alaikum. Kawai abin da zaki kenan, zo. Zo. Ai wasu za su ce ƙarya na faɗa, ƙarya ne ba abin da zo kawai ki ce salamu alaikum jama'a, kawai abin da ki ce kenan.
Salamu alaikum jama'a. Salamu alaikum jama'a.
Ta ita magana ko? Al'al'ab ai yaran nan tana jin yunwa, murya ta baya fita. Amma ka bari ta ƙoshi, ran ta ya ɓaci, musamman ta gashi zai tafi gida. Ai ba ka ji ne. Wallahi da kai tana da abakin ta ci ƙwallon wani. Wallahi na ce muryar ta fita, na ce kai da ba muryar haka take. To Sadi Shango Binda.
Na'am.
A kafin mu tafi nisa, daga cikin waƙoƙi da kake yi na shugabanni, musamman masu shigowa irin wannan gida namu, ka yi waƙoƙi kala daban-daban na iyayen gida. Ko za ka iya ɗauko min wata waƙa da kai wa wani uban gida a gidajen wasannin nan da muke da su a jihar Kaduna guda ɗaya tak, don mu tuna da shi, mu tuna wannan waƙar?
To, kamar waƙar wa kenan?
Ai waƙoƙi a cikin iyaye duk wanda ka ga dama, ko wanda suke cikin rayayyu ko wanda kuma Allah ya karɓi rayuwarsu. Ina son ka min muryar mutum ɗaya, wata waƙa ƙwara ɗaya wadda za mu iya tunawa da ita.
Ƙungiyar tumfafiya ƙungiya Mai haɗa kan talaka, ƙungiyar Tumfafiya ƙungiya ce mai haɗa kan talakawa. Hajji Mamman Sale Jangwarzo mai hali na taimakowa. Ƙungiyar Tumfafiya ƙungiya ce mai haɗa kan talakawa. Hajji Mamman Sale Jangwarzo mai ɗabi'ar taimakon kowa.
Ƙungiyar Tumfafiya an kafa ta ne don taimakon kowa. Ciyaman jarumi Mamman Sale gaishe ka ɗan bai.
To godiya mai dama. Ta ina so ka ƙara ɗauko min wata waƙa daga cikin waƙoƙin iyayen namu dai in ƙara ji.
Ai, waƙoƙin ne duk na manta su. Ka san ba yau ba.
To da Allah ka mun waƙa ko da baiti ɗaya ne, ba zan gaya ma waƙa guda biyu.
Yawwa.
Wanda dukansu waɗannan waƙoƙi sun yi shuhura a jihar Kaduna.
To.
Akwai waƙa ta farko wadda kai wa mai gidanmu, ubanmu, a jagoranmu, abin alfaharinmu, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mai rahama, wato Sardaunan matasan Najeriya Alhaji Ibrahim Musa Gashash. Wannan waƙa ta yi suna, ta shiga ba nan Najeriya ba har ƙasashen irin su Nijar, Ghana da shauransu. Don mun je mun ji yadda ake alfahari da waɗannan waƙoƙi.
Allah ya ji kan musulmi.
Sannan akwai waƙa ta biyu wadda kai ma Alhaji Ibrahim Lalan Shatiman Abafa, wanda ina jin wannan waƙa ita ce ma ta farko da ka fara yi a cikin iyayen gida a jihar Kaduna.
Kwarai kuwa.
Kuma wannan waƙa mun san irin abin alkhairai da Allah ya sa ka samu a ciki. To ko za ka iya tuna mana, ka san akwai waƙan da suka yi waƙa sun abin da sa nake ɗauko maka wannan, wasu mawaƙan in suka yi waƙa iyakacin sa kawai in sun je sun kai an ɗan ba su ɗan abin su sun manta da ita. To kai kuma irin baiwar da Allah ya baka kake yin waƙa da ƙwaƙwalwa live a cikin jama'a da kiɗa ba kiɗa wa kaza za ka yi ta ka zubo ta kuma a take a gun. Sa nake so in gane shin ya waƙar nan hanyar suna ƙwaƙwalwarka.
Jan zaki ɗan halar Ibrahim Lalan mai yawan gaskiya. Jan zaki ɗan halar Ibrahim Lalan mai yawan gaskiya. Bismillah ilahi sarki Allah na mai duniya. Baba kalla da Allah. Baba kalla ka daina ban dariya. Bismillah ilahi Allah na sarki mai duniya. Wanda ya yi mutum ya yi aljan kuma ya yi samaniya. Ka yi min shikima in waƙe gwani da baya hayaniya. Waye wannan mutum mai kirki Lalan mai yawan gaskiya?
Da Allah ku tafa mishi. A to yanzu ka yi waƙoƙi bakin gwargwado, amma ina saka Eh, yawwa.
Ka ce za a yi ta marigayi ko? Ta Allah ya ji kanshi da gafara. Ka san waƙoƙin nasa yawa ne.
Ai sun kai 200. Eh, dan ina jin waƙoƙin shi wata rana da na gani a kwamfuta, da wanda aka yi na nan da wanda aka yi na Nijar da ina ne, kai suna da yawa. To wannan ko su kaɗai aka sa a YouTube, ai mutum zai ci abinci.
Ka san 2003 nan za mu zauna a ofis ɗin nan.
Eh.
An ya haɗa mana shayi tun irin 10n dare.
sai a kwana
Ni ban taɓa ganin mutumin da bai bacci ko bai gyangyaɗi irin bawan Allah nan.
Wala.
Haka Firin Suleiman gashi can a zaune zai haɗa kiɗa a fiyano. Yana kiɗa yana gyangyaɗi. Ni ma da nake waƙar ina gyangyaɗi, sai ka ji mai gida ya ce
A haɗa shayi.
Sa'adu, Suleiman, bacci kuke ne? A ci gaba da aiki, a ci gaba da aiki.
Allah sarki, Allah ji ɗan musulmi.
Amin da haske annabi da alƙur'ani.
Ta a ɗan taɓa mana ita.
Farin cikin ra'ayina ya Sardauna mai nasara shiryayye. Farin cikin ra'ayina ya Sardauna mai nasara shiryayye. Allah gwani mai kowa, Allah gwani mai baiwa, mai kuɗi har talakawa, ilahu ya yi su Allah ba kowa ba. Farin cikin ra'ayina ya Sardauna mai nasara shiryayye. Ko gafara gagiya.
In na ci gaba da waƙar nan zan iya kuka, bari in tsaya iya nan.
Ni ma na ji ya fara zuwan mu.
Eh, sai akwai abubuwa a bayan waƙar.
To yanzu ina neman wata alfarma. Ku irin ku ba a muku ɗan ƙure, ni kuma na saba ko ɗan mamin ko ɗan rawa in ya zo nakan ɗan yi mai ɗan ƙure. To amma ku na san dinda na ɓullo ba zan ƙure ka ba. Amma ina so ka ƙirƙiri waƙa yanzu yanzu take sabuwa fil wadda ba taɓa yin ta ba.
Tawa.
Yanzu nake saka ƙirƙiri waƙa, ka duba ko nan ko nan ko nan, ka duba waye cancanta. Ka ƙirƙiri waƙa yanzu yanzu ka mai ita live a nan gurin.
To a sa kiɗa ko kwa dai a nan kawai?
Ko Da kawai live za ka yi.
Ok, a haka?
Eh, a hakan nake so ka mai.
To ka bani zaɓi man na mutanen da na wanda zan yi wa.
Ai kawai ina so ka san ita waƙa lokacin zuwa take. Eh, ai na zan lissafo sa suna da yawa.
Ko?
Allah, suna da yawa.
To zaƙulo mana.
Amma abin da nake so dan a raba gaddama, ai ma ubanmu gaba ɗaya.
To wa kenan?
Mai girma Shatima.
Mai girma Shatima?
Eh.
To.
Kawai shi nake so kai ma ciyaman Mamman Sale. Na gode, ya shiga wannan cikin gonan nasu.
Bismillah makakina, sarki Allah, sarki ka ban shikima, in waƙe masoyinmu, sannan mai ƙaunarmu, mai share hawayenmu, wanda bai san kukanmu. Wane ne wannan? Wanne bawa ne wannan? Wanne gwarzo ne wannan? Mai gida Mamman Sale, mai gida Mamman Sale, Mamman ikon Allah, Mamman dan albarka, wanda ni ba na shakka. Mai gida Mamman Sale, dan halak dan albarka. Wata rana malam na je galazi wasa.
Ina jin ka.
Kamar yadda nake nan, ina tsaye ina waƙa, ina ziraro waƙa, ina kwararo waƙa, sai mai gida Mamman Sale ya ce tako ɗalalab ɗalalab, ya zo gabana an ya tsaya, ya ce mini, "Gobin dan waƙa, na baka babur sabo fil, bara ma yanzu a kawo shi." Sai ya aika ɗan soja, aka je mutunci, an ka miƙa kuɗi aka ɗauko shi. Kan in bar gidan malam sai ga mashin an kawo shi. Bayan kwana 2 mashin ɗin nan ya juye, mashin ɗin nan ya rikide. Kafin sati 2 malam sai gashi ya dawo mota. Godiya Mamman Sale.
Dala ta fa Dala ta fa.
Dan albarka. Mamman ikon Allah, mahasadanka ba za su iya ba. Ko ya ce da kaiwa kaiwa, mu ma mu ce da shi ba shi ba. Wanda ba shi da bakin ciki, wanda baya sakarci, Mamman bai lalace, burinsa taimakon jama'a. Allah sarki kai Mamman, gaba dai gaba dai Mamman, tafi dai tafi dai Mamman. Allah gaban ka bayan ka, Allah gaban ka bayan ka. Mai jiran ka taɓe Mamman, shi zai taɓe Mamman. Kwata kwara kwangere kore abin hawan gawaraki hajigiwa ikon Allah. Hai mai gida ɗan albarka, ɗan ƙwarai Mamman Sale.
Allah ta ba A ka ji waƙa madararta, ka ji waƙa da madararta ko? Da Allah ka ɗan yi ba kana ɗan zuge mana iska gurin nan da Allah. A wannan waƙa yadda ka ɗauko ta a nan, dan Allah a buga mana waƙan nan.
A buga ta a
A buga ta a kiɗa yanzu.
Ok, yanzu haka?
Eh.
To bari mu lalami kiɗan.
A lalubo kiɗa.
Ka san ni ma yanzu wallahi ban taɓa yin ta ba yanzu.